Lauyan gana ta surutu.
Tauraron Gwandu ya ce na yi waƙa, ya ban buhun kuɗi mai nauyi.
Yaran zama na baya ga wani.
Ya ce na je ku an kare ga su lauya, mai son su mai da 'yan Kebbi bayi.
Masu kallonmu, kamar yadda kuke biye da mu, jagora ko in ce ɗaya daga cikin jigon siyasar jihar Kebbi ya sake dawowa a cikin wannan shirin domin ya sake muku sharhi ko bayani game da abubuwan da suka shafi al'amarin siyasar jihar Kebbi wadda take gudana a halin yanzu tsakanin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da kuma Abubakar Cika Malami da ake ƙoƙarin haɗa su, wanda shi a nasa gani yake ganin ba haka ba ne. Ranka ya daɗe, yau da mi aka zo mana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda mutane nake so mutane su gane, su sani, akwai abubuwa da dama waɗanda yake hirarrakin da muke so mu yi. Muna so mutane su gane cewa wane ne Ƙauran Abdullahi Gwandu, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kuma su fahimci cewa wane ne ake ce ma Abubakar Malami, me capacity ɗin Ƙaura, me capacity ɗin Abubakar Malami. Bil haƙiƙa, Abubakar Malami an haife shi a wata unguwa Nasarawan da ake ce ma Gosulo. Gosulo tana nan. Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu an haife shi a wata unguwa da ake ce ma Maƙerar Gandu. Kuma alhamdulillahi kowannensu yana da maƙwabta. Akwai kowannensu suna da maƙwabta. Kuma kowannensu yana da waɗanda ya tashi tare da su. Dr. Abubakar Malami SAN yana da abokan da yake cewa bai taɓa sanin sanda bai san su ba. Haka zalika shi ma Dr. Nasir Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu yana da waɗanda abokan da ya tashi tare da su bai san sanda bai san su ba. So ina so mutane su yi duba, su yi duba, su yi tunani, su tsaya da kyau, su sa idon basira su gani cewa wane ne mutumin da ya kamata a san cewa yana da hulɗa. Don dama siyasa hulɗa ce, duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa, ko shi awaye. Sai a tsaya a duba. Akwai 'yan ƙalilan waɗanda na iya sani abokan Dr. Abubakar Malami SAN. Akwai marigayi Aliyu Kwara, Aliyu Tanko Nasara, Allah ya mishi rahama, Allah ya ji rahama gare shi. Akwai Husaini Goro, wanda yake cewa shi ma tare suka tashi, amininsa ne. Akwai Haliru Jikan Yaya, tare suka tashi da shi. Akwai Ibrahim Wamfi, tare suka tashi da shi. Akwai Bello Iya, tare suka tashi da shi. Akwai Bello Nasara, tare suka tashi da shi. Akwai Profesa Cika Umme, tare suka tashi da shi. To ba zan je nesa ba, bari tsaya akan waɗannan mutanen. Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, Maƙerar Gandu, waɗanda ya tashi tare da su, zama zan faɗi ‘yan kaɗan. Akwai kwamishinan kuɗi Abakar Cika Garkuwan Ƙaura, akwai Zayanu Sanka Maji Daɗin Ƙaura, akwai Bello Oji Madawakin Ƙaura, akwai Sahabi Gemu, akwai Almu Uce, kai ga sunan dai da yawa waɗanda to bari tsaya a dai kan wannan kawai, waɗannan mutanen da na ambata. To ina so mutane su yi duba su gani waɗannan da tare aka tashi da su, waɗanda yake cewa ya kamata bil haƙiƙanin gaskiya abokinka ɗan uwanka ne, masoyinka ne. Wani irin taimako ne kowannensu ya samu dama. Ƙauran Abdullahi Gwandu ya samu dama tun ba yau ba. Allah ya ɗaukaka shi kuma Allah ya sa mai abun shi nasibi. Ya yake da mutanen shi waɗannan da na ambata, ya yake da mutanen anguwansu, ya yake da maƙwabtan shi. Abubakar Malami ya samu dama. To ina son cikin daman da ya samu Bayan a jawo waɗannan mutanen sun cancanta da cewa mai ya taimake su su ma su samu arziki. Amma ban san me mutane ko sun fahimci me ake ce ma a jawo ba. Abin da ake ce ma a jawo shine mutum ya zo ya ce yana son ya ga wani, sai ka ce to za ka haɗa shi da shi, me zai baka? To shi ne mutane suka yi ta yi, ka ja mutum ka kai shi wajen malami ka samu wani abu da za ka ci abinci. So ni mun yi haka nan da shi, na ce mishi akwai wata mata da take son DG na NAFDAC, tana son DG ta NAFDAC. Ya ce mai Ardo ka zo da ita. Na ce to. Ya ce mai amma ba zan taimake ta ba. Na ce ba za ka taimake ta ba? Ya ce ba zan taimake ta ba. Na ce saboda me? Ya ce saboda su shi ba zai taimaki wanda ba musulmi ba, saboda ba su ƙaunar shi. Amma in je in zo da ita in ina so in samu wani abu wurinta. Sai na yi dariya, na ce mashi ranka ba za ka taimake ta ba fa? Ya ce eh. Kuma in je in kawo ta don in samu wani abu? Ya ce eh. Na ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ai ana yi. Na ce to ni zuciyata ba za ta natsu da wannan ba. Na ce amma ka bari in ni samo abin da kake iya yi sai in kawo maka. To tun daga nan sai na ga cewa wannan layin nan na cewa ka je ka zo da mutum a baka kuɗi, na ce ni ban ɗauke shi sana'a ba, saboda ni abin da nake tunani yaudara ce, tunda ba kowanne ne buƙatar shi za ta biya ba. Kuma shi ya zo da cewa ga abin da yake so, kuma ka faɗa ma wanda ka zo da za ka kawo shi wurin shi, amma kuma ya zo an karɓi abinsa ba a yi mishi buƙata ba. To haka nan ne aka yi ta yi, duk wanda ya samu wani abu bayan waɗanda aka ce an ba kujeru ko an sai su ma kujeru, shi ɗaya ne aka yi ta yi.
So ana cewa ya ɗauki mutane kusan 200,000 aikin gwamnati da sauran wasu abubuwa ya dai samun musu abin yi. A wannan ɓangaren ya za ka yi ma al'ummar jihar Kebbi bayani game da wannan?
To, ni dai na san ban san kamar yadda wancan firar ta gabata muna da mazaɓin ne 225. Kuma duk wanda yake cewa ɗan siyasa ne, ana yi don Allah kuma ana yi don duniya ta sani. Yanzu inda a ce an yi shi buɗe, mu mun sani, ai da ba za mu ce ba a yi ba. To yanzu har yanzu tambaya da za mu iya jefawa gare su, ya kamata a je a zo a yi ma mutane jihar Kebbi bayani. Waɗanda aka sama mu aiki dai suna nan. Inda aka kai su ma'aikatan da suke aiki suna nan. To kaga yana da sauƙin ganar da mutane cewa wane ɗan mazaɓa kaza ne, local government kaza, an samar mishi aiki kuda bisa misali. Wane kaza, wane kaza an samar mishi aiki local government kaza, wane kaza, wane kaza an samar mishi aiki ministry kaza. Amma ba zo a zo a hargitsa abu ba a ce wai an sama ma mutane kaza aiki. Sannan yanzu duk wanda zai fara taimako da ina yake farawa? Gidansu. Ai kaɗan kaɗan ake buɗa, ba ka ɗauko abu ka buɗe gaba ka ce za ka iya yi ma kowa abu. Ka yi kaɗan ba aikinka ba ne. Allah ne ke iya game kowa, kuma ko shi ga abin nashi bai yi niyyar game kowa ba, yana iya amma bai game ba. Sai yi wani.
Ba ka ganin kamar kila aito na anguwarsu kila ya yi wani abin da ya kamata a yaba masa?
To, ni dai ban gan shi ba. In akwai shi kuma unguwar tana nan, mutanen unguwar suna nan, mu muna nan. Asa muke a bayar da wani abin da mu sani ba a faɗa mana. In mun yi kuskure sai mu damu ce a yafe mana mun yi kuskure. Ni na san har gidan da aka haife shi har yanzu gidan nan yana nan kamar yadda yake. Babu wani canji, ko katanga ba a canza ma wurin nan ba. Unguwar tana nan, akwai ƙarfin iko ga lokacin nan, akwai alfarma lokacin yana minista wanda yake cewa unguwar nan ana iya mata wani abu na ci gaba, amma ba a yi shi ba. Sannan makarantar da ya ƙare, Nasara Primary School, tana nan, ba mu san me ya yi mata ba. Eh? So menene wani irin ci gaba ne ake cewa wai mutum ya zo ya gina hotel, ya zo ya gina wannan kasuwanci ne, ba mu kwa taimaka ba, kansa ya taimaka. Ya zo ya yi nursery school, primary school, university. Ai ba ya yi don kowa ba ne, ba don taimakon al'umma, don kanshi ne ya yi.
Kamar ɗan kasuwa ne yanzu ka zo kana da ɗan ƙaramin shago, ka zo ka buɗe ka mai da shi supermarket, ƙoƙarin me kai? Kanka ne kai ma.
To shi gwamna kami ya zama gwamna, shi da Nasir Idris Kauran Gwandu, shi ma da me zaka ba da misali cewa kami ya zama gwamna akwai wata rayawa da yawa al'umma wadda musamman kuma da ya zama gwamna ga abin da ya yi wanda shi ma za a yi bugun gaba da shi?
To, shi abin da ƙaura ya yi ma mutane ko yake ma mutane ai ga fili yake. Yanzu ai mutane ne yanzu mutu kamar yadda na ce ɗazu, mutanen Gosulo suna nan, su za su yi alƙalanci. Mutanen Maƙerar Gandu na nan, mutanen bayan sayan suna nan, ga kuma 'yan kallo. Na ba da dama a je bayan science a te a bincika waɗanda ƙaura ya gina ma gida, waɗanda ƙaura ya ba jari, waɗanda ƙaura ya kai hajji. Sannan a zo Maƙerar Gandu mahaifar shi, a zo a gani, a ga wani irin ci gaba ne tun ba yau ba waɗanda yake ma mutane, wani taimako yake ma al'ummarsa, wani taimako ne yake ma abokan aikinsa. Ai ma'aikaci ne ko kuma ɗan ƙungiyar ƙwadago. To a tambayi abokan aikin shi waɗanda suka yi aiki tare da shi, ai ga sunan tare da shi har yanzu, wanda duk yi aiki na abin ga NUT tare da su suna nan kuma suna nan tare da shi suna mai biyayya har yanzu. Waɗanda ya zauna NLC tare da su suna nan kuma suna mishi biyayya har yanzu. To me yasa? Ai ba ƙarfi ya fi su ba. Menene kyautatawa? Ba da ƙarfin tuwo yasa ya jawo su ya ce dole sai kun bi ni ba. Kyautatawa. Kuma kowa ya gani da ya fito takarar gwamna, mutanen anguwa suka tashi suka zagaye gari ko ina suna biɗan mishi alfarma. Ba shi ya sa su ba. Me yasa? Amma yanzu duk abubuwan nan da ake ta yi na sabuwa, me ake ce mata? Sabuwar yaudara za mu kira ta, don yaudara ce. Mun ga babu wani mutumin Birnin Kebbi wanda aka sani tare da Abubakar Malami. Me yasa?
Mutane na yi ta mamakin cewa a kai ba ma batun yaba ayyukan da gwamna Nasir Idris ya cike shekara 2 ne ke gaban ka ba. Ƙoƙarin na haka ya ta yi a jijjiga ɓangaren minista da kuma shi gwamna domin mutane su ga wa ya cancanta abi. Me yasa kai ka ɗauko wannan layin baka ɗauko yadda sauran su 'yan siyasa suka yi wurin yabon ayyukan gwamnati?
To ai kamar yadda nake ta cewa a koda yaushe shine ayyuka ai ba cikin gida aka yi ayyuka ba, ba cikin ɗaki aka yi shi ba, ga fili aka yi ayyuka. Mutum ɗin ya sauka cikin airport ɗin Birnin Kebbi ya kamo hanya, tun daga nan ayyukan mai girma gwamna zai ta gani har inda ya fita cikin jihar Kebbi. Ba ko Birnin Kebbi ba, wai da mutane suke ta wani cewa wai gwamna ya fara ayyuka Birnin Kebbi kawai ake ayyuka. Gwamna ba zai iya gama aiki lokaci ɗaya ba. An zaɓe shi shekara 4 ne. Kuma me ake ce ma gwamnati? Ya kamata a ce gwamnati akwai ci gaba. Yanzu ya zo duka ayyukan da aka fara aka yi abandonin nasu, ya zo ya ci ya ƙarasa su cikin shekara 2, ya yi nashi sabbi. Yanzu in Allah ya gwada mana ci gaba zai yi da nashi ayyuka. Duka wasu ayyuka da aka bari ba a ƙarasa ba duk ya ƙarasa su, ya zo ya azana shi sabbi bayan wanda ya zo ya sabbi. Yanzu ga School of Nursing nan, College of Nursing, kowa ya san inda take nan wurin nan. Yanzu ina take? Gashi can ai mata ginan ta mai kyau, abin nan an bursa. Kowa ya duk yanda ka zo da ka dubi wurin nan sai ranka ya maka daɗi. Duk in dai ɗan Kebbi kake da ka zo wurin nan sai ranka ya maka daɗi.
Yanzu da me za ka rufe zuwa ga al'ummar jihar Kebbi game da wannan tattaunawa da muke yi da kai a daidai wannan lokacin, tun da ka bar mutane da alƙalanci?
To, su mutane dai kamar yadda na ce, tsaya su duba, su duba, su sa kaifin basira. Yanzu jihar Kebbi akwai jigajigan 'yan siyasa waɗanda yake cewa me ba mayunwata ba ne, kowannensu yana da abin yi gwargwado.
Kowannensu suna da rufin asiri, kuma duk suna bisa layi mai girma gwamna Ƙauran Abdullahi Gwandu. To yanzu shi Dr. Abubakar Malami SAN, su waye suke tare da shi layi guda? Ai siyasa mutane a siyasa. Yanzu bisa misali, yanzu ka ɗauko daga kan Sanata Muhammadu Adamu Aliero, tsohon gwamna ne, Dr. Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Dr. Ƙauran Abdullahi Gwandu, ga su layi guda. Gwamnoni huɗu jere-jere ga juna har huɗu, duk suna layi guda. Ga sanatocinmu nan waɗanda ke ci da waɗanda suka sauka. Sannan siyasa Abubakar Malami siyasa ce take wanda yake cewa shi kaɗai yake siyasarsa, bai taɓa yadda ya gama wani wanda siyasarsa ba don ya taimaki wani ya kai ba. Kanshi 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 kawai yake so. Saboda haka nan mu mun san wa ake cewa ma Abubakar Malami. In ka je yanzu Augi, tambayewa Umaru Shafarma, Argungu Bashar Matawalle na nan, Musa Yaro na nan, Amadu Dan Agaji na nan, a tambaye su aji. In ka te Danko Wasagu, Sale Dan Yaro na nan, Abdullahi Dagzi yana nan, a tambaye su ajiya. In ka ce ya wuri, Garba Bakanike yana nan. So in ka zo nan wurin nan ina nan, in ka je ga ɗan ƙani na nan, Atiku Bunu na nan, nan Birnin Kai kuma Malam Sudan yana nan. Duk me yasa babu ko guda? Tsahara Bawa tana nan, Talatu Ba'ara tana nan, babu mutum guda cikinmu wanda a tare da Abubakar Malami. Me yasa? Ba ma ƙiyayya da shi. Duk abin da ya same shi na murna ko na baƙin ciki, babu wanda ban je na yi mishi jaje ba ko na kira shi ta waya, babu shi.
Amma da yake kamin ka rufe, akwai wasu da ake ganin su makusanta ne a wurin gwamna ko masu riƙe da mukamai ko wanda ba sa riƙe da mukamai, ana zargin su da cewa suna da rauni wurin taimakawa ma al'umma. Me yasa kowane ɓangaren ba a taɓa jin ka taɓo ba?
To dama shi komi ana ɗaukan shi ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kai wannan tambaya ɗin, wajen alheri cikin waɗanda a cikin wannan gwamnatin ta Dr. Nasiru Idris Ƙauren Abdullahi Gwandu, Ƙaura bai da ƙani wajen alheri, ba ma aboki ba, ko ƙani bai da ɗa. To ikilin an samu sai dai a samu jika, saboda mutanenmu su a ƙashin bayan ba su da dai alheri ma dai, in fact babu taimako. Kuma tsakanin da Allah babu wanda gwamna bai yi mu ba, don mu muna faɗi, duk wanda ya dube mu ya san mun canza. Kuma gwargwado mu ba sai mun faɗa ba, unguwanninmu suna nan, ba sai na zo na ce ina alheri ba ko ina yi ko ba na yi. Mutanen unguwata suna nan, ana iya zuwa a same su a ce shin wai wane abin nan da yake samu wajen gwamna yana ɗan yi muku wani abu? In ina yi za su ce ina yi, in bai za su ce ban yi. Amma ba siyasa ba ce kana ɗan siyasa don kana kusa da gwamna an baka kwamishina, an baka advisor, an baka sakataren waye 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 da sauransu, amma ka zo kana jin wai kai babban mutum ne, ko tsayawa ka saurari mutane baka yi, ba shi ba ne siyasa. Kamar yadda nace da farko, ba abin da ake ce ma siyasa sai hulɗa. Duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa, duk girman shi ko. Saboda haka nan siyasa, mutanen nan da kuke gani su ne mu, in babu su babu gwamnati. To saboda haka nan bai kamata a ce mutum yana jin warin mutane ba ko yana ɗaukan kanshi wani ba kai ka ba kanka ba, don in ba da siyasa ba ba za a kawo ka ba. Zaɓen da suka yi wa mai girma gwamna, gwamna ya kawo ka, kai ba zaɓen ka aka yi ba. To saboda haka nan ya kamata duk wani jigo na siyasa, kamar yadda chairman na jam'iyya ya sha faɗi cewa 'yan majalisu su gyara, kwamishinoni su gyara, mu advisors mu gyara. To su ma mun ƙara mai girma chairman a yi haƙuri, su ma esco na jam'iyya kowa ya gyara, da ciyamomi na ƙananan hukumomi kowa ya gyara hulɗar shi da mutane. Kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya gwada mana mai girma gwamna ya zo ya yi maimai, ya ƙara mulkin shi na jiha lafiya, kuma Allah ya mishi wani zaɓi da ya fi zama alkhairi gare shi, Allah ya mishi zaɓi can gaba na alkhairi.
Masha Allah, masu kallon mu, tattaunawa kenan ta musamman da kuka ji tare da Alhaji Abubakar Ardo, SA na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda kuma makusanci ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu. Kun ji yadda ya baku Alƙalancin da za ku je ku yi. Saboda haka zaɓi ya rage gare ku, al'ummar jihar Kebbi. Ranka daɗe, muna godiya, da fatar wani karo na gaba za mu ji wani sako na gaba.
Assalamu alaikum.
Lauyan gana ta tsuke.